Da dama kan umarci matansu su yi aiki, amma kuma sai su ma su saka wasu. Ko me hakan yake nufi?
Ai jiki da jini, yau da gobe sai Allah.
In dai ba baki da lafiya ba, wajibi ne ki yi abin da ya ce miki.
Kina lafiya lau kina zaune mijinki ya ce ki yi, to wannan haƙƙi ne a kanki ki tashi ki yi.
Tabɗijan, to ko suna yi ɗin? Su kuwa matasan nan da suka haura wani gida a unguwar Ja'en ciki har da wani mai suna Bawan Allah, kotu ta hukunta su. Idan kuwa muka leƙa maƙociyarmu jihar Jigawa, mutane huɗu ne suka rasa ransu, wasu kuma da dama suka yi ɓatan dabu.
Yawancinsu mata ne masu shekaru tsakanin 10 zuwa shekara 13.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma fa idan mun shiga cikin shirin. Saro assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci, wanda kafin mu shiga cikinsa za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano tare da goyon bayan ƙungiyar Partnership for Agile Governance and Climate Change ta ƙaddamar da kundin manufofin sauyin yanayi na jihar a hukumance tare da kafa babban kwamitin da zai jagoranci aiwatar da dokar. A yayin taron ƙaddamarwar da aka gudanar a Amani Event Center a yau Talata, Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Faruk ya wakilta, ya bayyana cewa dokar za ta samar da tsare-tsare akan sauyin yanayi, daidaita da kuma haɗa kai da kowa domin samun ci gaba mai ɗorewa a jihar. Ita kuwa ƙungiyar ma'aikatan jinya da gwarzoma ta ƙasa reshen jihar Kano ta sha alwashin fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 sakamakon rashin cika musu alƙawuran da gwamnatin tarayya ta yi musu don inganta ayyukansu. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Kwamar Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad ne ya bayyana hakan ta bakin mataimakinsa Kwamar Musa Abubakar bayan kammala taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a ranar Talata a ofishin ƙungiyar da ke nan Kano. To a nan kuma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya bayyana cewa dukkanin abubuwan da suke faruwa a arewacin ƙasar nan laifin shugabanni ne, ba laifin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Uba Sani ya bayyana hakan ne a wajen buɗe taron tattaunawa na kwana 2 tsakanin gwamnati da al'umma wanda gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta shirya a Arewa House da ke jihar Kaduna. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wutar lantarki ke ƙara yin ƙaranci, amma kuma ana ƙara mutane kuɗi a bil idan wata ya je ƙarshe. Wato dai ko ka sha wutar ko baka sha ba, tare da jakadiya Abida Suleiman mai labule.
Zan fara da ra'ayin Maman Hanif inda ta ce, mu an kawo bil amma rabonmu da wuta mun yi sati 2 ba mu ganta ba. Amma wallahi da an ce yau sun kawo wuta, gobe sai ka gansu sun zo karɓar kuɗin wuta. Wannan ai ba daidai ba ne, Allah ya kyauta. Shi kuwa Kabiru Sharif Muhammad Kedi cewa yi, gaskiya batun ƙarin kuɗin wuta haka yake, kuma bil baya raguwa duk wata, ko ka biya ba za ka ga komai ba domin ba rai. Fatan Allah ya kyauta, amin. Idan muka je ga saƙon Abubakar Sa'idu Dumar Rafi cewa yi, Allah ya kyauta, mu a nan garin Dumar Rafi Dawakin Kudu ba mu san menene wutar lantarki ba ma. Umar Muhammad cewa ya mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo wa talakan Najeriya sauƙi. Isiyaku Aminu Farawa kuwa cewa ya maganar gaskiya ya kamata a ce a duba lamarin nan saboda akwai damuwa a ce babu wutar lantarki. Ko ka sa solar ma za ka ga ranka ne zai ta ɓaci saboda sola ba komai take iya ɗauka ba wallahi. Ita kuwa Salima Idris Ja'in cewa ta haƙƙun su da yawan gaba haka shike, sai dai fatan Ubangiji ya kawo mana ɗauki don wannan zafin da ake fama da shi ya kai intaha. Allah ya sa mu dace. Isiyaku Aminu Farawa cewa ya mu a nan unguwar ta Farawa ba za mu ce komai ba, maganar gaskiya babu laifi ana kawo mana nefa daidai gwargwado, amma hakan ba zai hana mu yi biris da ƙarin wutar lantarki ba. Za mu karkare da saƙon Aisha Dauda inda ta ce babu su da aini da suka ce sun ƙara mana kuɗin wutar cewa ne su yanke wutar gidan sai sun ga wata ya kusan ƙarewa sai suke ba da wutar, sai dai mu kai caji inda ake biyan kuɗi kullum.
An gai da mai labule. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin matan aure ke ɗaukar duman magaji da nishi wajen yin shakulatin ɓangaro da haƙƙin da yake nasu ne ba na wani ba. Wato dai su ya kamata a ce sun sauke shi, amma wanda tudu wani gangare sai su yi biris kamar ba nasu ba ne.
bayan kuma Allah ne ya ɗora musu. Batu ne dai da ya shafi aikin gida, ƙwarai kuwa aikin gida, ko kuma bari na jam'i na ce ayyukan gida, tunda dai suna da yawa, irin su girki, shara, wanke-wanke ko zuba abinci idan an girka, ko kuma ba da ruwa ko wani abin sha da dai sauransu. Inda a wasu lokutan mace a karan kanta kan gudanar da su, wani sa'in kuma sai an ja hankalinta ko kuma an ma umarce ta. To amma fa inda gizo yake sakar shi ne, a wasu lokutan magidantan kan umarci matan su yi wani abu da ya shafi ayyukan gidan, amma sai saka wasu kamar 'yan aikin gida ko ƙannansu ko kuma 'ya'ya, a wasu lokutan ma maƙota. Wato dai ƙiri-ƙiri su bursuna wa idanuwansu toka su ƙi yin aiki ko kuma su ƙi bin umarnin da mijin ya sa su. Duk da dai idan ɓera da sata, ita ma fa daddawar akwai nata warin. Ma'ana a wasu lokutan su ma mazan na da tasu matsalar, domin sukan zama tamkar wasu sarakai wajen nuna mulki da iko. Abu ba abu ba sai ka ji ya ce miƙon kaza ko kuma yi mun kaza. Hakan yakan sa wataran rai na so matan ke aiwatarwa, wataran kuma rai a ɓace sai ta tashi zungui-zungui, amma fa cikin halin gunguni, duk dai cikin nuna cewa rai bai so ba. Allah sarki rayuwa. Jiya ba yau ba, wai tsohuwa ta kayan lefe. Domin idan da za a yi karatun baya sai a ga cewar lokacin da ake mataki na samartaka ko kuma kan neman auren, hakan ba za ta faru ba a ce wai miji zai umarci mace ta yi masa abu ta ƙi. Sai dai masu iya magana kan ce bai kamata a manta mafari ba, tunda dai tun asali matan sun san dalilinsu na zuwan gidan auren na bin umarni, idan an ce yi a yi, bari a bari. Don ko addinance aljannan mace na ƙarƙashin ƙafar mijinta. Hakan ce ma ta sa jakadun Suda Hassana Hassan da kuma Khadija Ibrahim suka jiyo mana ta ɓangaren malamai magada annabawa dangane da mahangar addinin musulunci kan yadda magidanci zai umarci matarsa ta yi masa wani abu, ita ma kuma sai ta umarta a yi masa. Ga dai Malam Murtala Adam Jilawa wanda shi ne ya ƙarin haske akan batun.
Idan wani dalili ne na rashin lafiya ko wani abu ba ta da ikon yi, wannan ba zai zama laifi ba. Amma kina lafiya lau kina zaune mijinki ya ce ki yi, to wannan haƙƙi ne a kanki ki tashi ki yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace bata sauke haƙƙin ubangijinta ba a kanta har sai ta sauke haƙƙin mijinta a kanta. Za a tambaye ki inda kika mu'amalanci mijinki da inda kuke rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiwo aka ba mu za a tambaye mu. Ba daidai ba ne mijin ke ce yi kaza, ke kuma ki ce a'a wancan yi masa. A'a, ai ya san da wancan ya saki. Kuma mace ta ƙwarai ta kirki ita ce abin da Allah ya ce fasalihatu qanitatu hafizatu lil ghaibi. Cikin malamai suka ce ma'ana qanitatu ita muti'atu, mai yi wa mijinta da'a. Manzo Allah ya ce mafiya alkhairin mata ita ce wacce mijinta yana cewa yi za ta yi.
To fa bayan malamin ya maganci ne sai su kuma jakadun Suda Abida Suleiman Mai Labule da Kariya Ibrahim Muhammad suka jiyo mana ta ɓangaren wasu daga cikin matan auren, har ma daga cikinsu wata ta ce ta kusa sakin maciji a ciyawa, domin a dalilin yin hakan mijinta ya so ya wuf da wacce take sawa aiki.
Ai jiki da jini, yau da gobe sai Allah.
Ina gayyato ƙannena suna zuwa su taya na aikace aikacen. Sauran dai shara da wanke wanke har girki ma duk suna yi. Shi dai ta ɓangaren sa bai ɗauki raini ba, amma kuma akwai matsala da na taɓa fuskanta a irin wannan. Daga cikin cousins ɗin na ita babbar ita ce take yawan yin girkin. To kuma gaskiya har sai yake ganin cewar tunda ya ga ma suna yawan yi min girkin, sai yake cewa ai shi da in yi girki ma kaza kaza gwara wance ta yi masa. To irin wannan matsalar ma ita ta janyo har ya zagaye ya ce yana son ta. Duk da dai kasancewar ba a yi auren ba, amma kuma gaskiya tun daga lokacin na ɗauki darasi, ko yaran gidanmu ma ban ƙara gayyato kowa ba. Nake dagewa in yi aiki na tun da dama nawa ne a kaina yake.
Su ma ba waɗanda ake sawa aikin, wato ƙanwar matar gida ko ya ko kuma yar aikin gida, jakadun Suda Zulaihat Haruna Shamaki da Sa'adatu Habib Lawan sun jiyo mana ta ɓangaren su, inda wata daga cikin su ta ce tabbas yayin ta kan sa ta, amma fa hakan baya mata daɗi, domin akwai abubuwan da take sa ta bai kamata a ce ita ce take yi ba, kamata ya ce yayin ta ce take wa mijin nata da kanta.
Idan na je gidan yayata za ta ce ina kike, in ce gani nan, da Allah dan sa mai ruwa yayi wanka. Kuma kin ga ita ce take da wannan ragamar ta mai wannan abubuwan, amma ita gaba ɗaya aikin gidan ma kusan ni nake yi, shi ma na mai wanki, gogan takalmi da hula, amma gaskiya ni dai bana jin daɗi.
To ke ya kike ganin in kin yi aure zaki iya yin abin da yayarki take miki?
Eh to gaskiya fi sabilillah ni ba zan ɗau wannan rayuwar ba.
Sista ta in muka je Gidanta. Za mu je aiki tumuni a gidan nan, wanke wanke, shara, a yi miji haɗaɗɗen girki, du za ta kira matafi ne da musamman in ya kusa dawowa. Za a yi komai gida ya ɗau kyau ya komai, ai daga mijin nan ya dawo a ta fara washi, wallahi ta gaji, ta sha aiki, ta yi duk wannan wahala a matsayin ita ta yi wa mijin domin ya gani ya yaba.
To kenan har da su girki duk ku kuke yi, kuma ta ce ita ta yi?
Sosai ma, a wankin kayan sama muna yi.
To amma shi mijin baya bambance abincin matan shi da naku?
Eh to wannan kuma gaskiya ban sani ba, tunda ni dai ban taɓa jiya mun zance a kai ba.
Ko da jakada Adam Abubakar Indallahi ya tuntuɓi ɓangaren mazan, to fa sun ɓara, inda suka ce yin hakan samsam bai dace ba, duk da dai lamari ne da a iya cewa ya zama tamkar hantsi ga gidan kowa, ma'ana dai kusan kowane gida hakan takan faru.
Abu ne wani lokacin baya daɗi, musamman in kana gida, maimakon matarka ka je ka sa ta maka aiki, sai ka zo ka ga kanwata ce ko wata ma makociya tana aiki. So don haka irin wannan da an yi farga ka dawo ma gida, sai ka ga su wa'ana dan sanyi sauri sun gudu, ka ga ba akan tsari kenan ake tafiya ba haka din haka din.
Gaskiya irin wannan matsalolin kusan gida ɗaiɗaya ne wanda ake samun irin wannan matsalolin, kuma abu ne wanda akwai ciwo gaskiya a ciki, saboda akwai matsala ka zo ka ga kanwar matarka tana wasu aikace-aikace a gida, to dole ba daɗi. Akwai lokutan da da yawa irin wannan yana kawo saɓani a zamantakewa, wanda kuma hakan ya saɓa wa doka.
Da yake ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, halayya ce kowa da irin tasa, kamar yadda masu iya magana ke cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Hakan ya sa jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo ta yi taɓin alli da masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, don jin yadda abin yake a mahangarsu ta masana halayyar ɗan adam. Inda ya ce a wasu lokutan haushin kaza ne kawai yake hucewa a kan dami, kasancewar matan na fakewa ne da guzuma suna harbin karsana.
Yawanci mata suna irin wannan. Na farko, idan mijinta ya mata laifi, ta san ko ta ina mijinta ya fi karfinta, bayan da za ta yi ta rama ko tana jin nauyin shi ko tana tsoron shi, sai ta daki ɗansa. Idan ta daki ɗan ko ta yi wa ɗan wani abu, za ta ji a ranta kawan ta rama ne, tunda mijin zai ji zafi. Kuma ko da aiki ka sa mace, saboda ganin ba ta iya yi ba ko ta ji haushin kasa ta aiki, sai ta je ta yi hitin wani ko kuma ta matsa wani ko kuma ta yi transferin wannan abun zuwa wani wanda kai za ka yi magana. In ta yi haka, to za ta ji cewa ita ma ta rama tunda ta kuntata maka. So da haka akwai halitta na ɗan adam da yake wannan.
To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda kuma tuni muka tsora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jakada Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa mana shafin, ga kuma kaɗan daga sai ra'ayinku da ya tsakuro.
Ibrahim Dan Hassan ya ce mata mutanenmu, kalar ku ba kalar wahala ba. Gaskiya na da kyau a riƙa tausaya juna, domin wani aikin kana gani ka san ba aikin mata ba ne, domin ya musu yawa. Allah ya ba wa mata na gari masu tausayi da kulawa da yin biyayyar aure. Imrana Musa Jawon ya ce a yanzu a halin da ake ciki matan ne masu son jiki da ƙarancin tarbiyya, da haka ina kira ga mata a rage ganga, saboda komai kuka yi gidan miji na daɗi. Yayin da Muzammil Fage ce ko ba su da dama na aiki sukan saka yara da suka haifa, shi yasa nake ganin raini ne kawai. Ma'awal mai shayi kara ya ce tab, idan mijin ke sake aiki ko kuma kika sa wani, to abin ba zai masa daɗi ba, matuƙar dai babu uzuri. Mata 'yan kwalisa a koyi da shugabar matan aljanna na Batula Fatimatu Zahra'u, Allah ya ƙara mata yarda wajen hidimta wa miji. Abubakar Umar yake ba da hakan yana nuna baki ɗauki mijinki da muhimmanci ba, har sai mai aiki ta masa komai, idan kuma ya fara son ta kice bai kyauta miki ba, a gyara gaskiya. Amma a nan gurin maman Umma ta fito ciki take cewa ni a gani na kawai son jiki ne, daga nan sai ta tafi lakwab lakwab abinta ta tafi gida. Masu sauraro, kun tafka muhawara iya muhawara kan wannan maudu'i na wannan rana da lokaci ba zai bari mu kawo baki ɗaya ba. Gare ka matakin dattijo.
An gai da Baba Gaza. Za kuma mu leƙa kasuwa wajen Muhammad Umar Sharaɗa domin mu karɓo talla. To a nan kuma sakataren ƙungiyar masu hada-hadar filaye da gidaje ne na garin Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo, Alhaji Musa Garba ɗan gaske, ya shigo da roƙo ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kawo musu ɗauki kan halin barazanar da suke ciki bisa zargin yunkurin yanka filaye da gonakin da suke da shi, domin ko a baya-bayan nan sun hango wasu baƙin motoci sun shigo yankin nasu, inda suke zargin ana ƙoƙarin yi musu wakaci waƙa tashi ne.
Zan yi amfani da wannan dama in yi roƙo ga mai girma gwamna domin in tunar da shi kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a Rimin Zakarar, wanda ya faru a baya da wanda yake shirin faruwa mana a yanzu, musamman abin da muka gani wasu baƙi sun zo su ƙara harzuka mana garinmu. Mu muna da yaƙini gwamna baya saba alƙawari.
To ko a baya dai lokacin da wata waƙiya ta samu al'ummar yankin na Rimin Zakara, har kuma gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je don jajantawa, ya ci.
babu wani abu da zai yadda ya ɓata musu.
A ce an zo an samu wani abu wanda zai ɓata wa wannan al'umma. In Allah ya yarda ba dai a lokacin.
To a yanda al'ummar Rimin Zakara ke neman ɗaukin mahukunta, shi ko wani yaro a gwagwantin albasa zarginsa aka yi da hallaka abokinsa har lahira. Dandin ci gaban labarin ga jaka da Hassan Mamuda Ya'u.
Tun da fari dai wata sa'insa ce ta ɓarke a tsakanin yaran biyu har ta kai ga cewa guda daga cikinsu ya yi amfani da wani madoki inda ya doke abokin nasa mai suna Ahmad Sabi'u da shi, lamarin da ya faɗi ranga-ranga, al'amarin da ya tayar da hankulan al'ummar yankin a lokacin da lamarin ya faru. Fadilu Yunusa shine kwamandan ƙungiyar sintirin bijilanten na unguwar Gandun Albasa da ke ƙaramar hukumar Birni, ya ce bayan faruwar lamarin ne aka sanar musu a lokacin da suke da aikin sintiri.
Yara suna faɗa a junansu, ɗaya ya make ɗaya, sai muka kawo agaji na gaggawa, muka samu shi wanda ya doki yaron saboda kada mutane su ɗau doka a hannunsu, muka mika shi zuwa hannun 'yan sanda na Kwalli.
Mun kuma zanta da mahaifin yaron da ake zargin an kashe ɗin, wanda ya bayyana kaɗuwarsa da jin labarin rasuwar ɗan nasa, har ma mahaifin ya yi kira ga mahukunta da su bi masa haƙƙin ɗan nasa.
Ni dai kawai abin da nake neman gwamnati kawai, ni dai haƙƙina nake nema.
Malam Muhammad Tanimu Musa shine mahaifin yaron da ake zargin ya yi sanadiyyar rasuwar marigayi Ahmad Sabi'u, bayyana damuwarsa ya yi kan faruwar lamarin, inda ya baiwa iyayen yaron da ya rasu haƙuri.
Ita kaddara idan ta zo ba ta wuce lokacinta, kuma dukkaninmu musulmai ne. Abin da nake kira ga shi mahaifin wannan yaro, ba wani kalma da zan gaya masa wanda ya wuce in tause shi, in nuna masa cewa ya yi haƙuri. Ita ma mahaifiyar wannan yaro ina ƙara tausa zuciyarta ta yi haƙuri, kaddara ce.
Akan al'amarin ne muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar salula, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya buƙaci mu bashi lokaci, kuma da zarar ya kammala wani uzuri da yake kai lokacin da muka tuntuɓe shi za mu ji daga gare shi, kuma insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Allah kyauta ya kuma kiyaye. Shi kuma marigayi Allah ya ci kansa ya sa aljanna ce makoma. Yanzu kuma sai batun baje kolin kimiyya da fasaha da wasu daga cikin kamfanonin matasa da ke aiki akan abin da ya shafi kimiyya da fasahar suka yi a nan jihar Kano, wanda kamfanin Big Tech Agency ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hafsat Abdullahi Garbati suka gudanar, wanda haɗin gwiwa ne da hukumar nan ta kimiyya da fasaha ta ƙasa wato NITDA. Ga dai ƙarin bayanin shugabar kamfanin.
To idan suka zo suka yi baje kolin nan, za a kalla ne a tantance. Guda biyar daga cikin wanda suka tantance za su samu daman zuwa Lagos da Abuja a watan Satumba su je su baje koli a gaban duniya.
Su ma a nasu ɓangaren hukumar ta NITDA sun magantu ta bakin ɗaya daga cikin jami'in da ke sashen hulɗa da jama'a, Mujahid Ibrahim Usman.
Ma'aikatar mu ta dogara, to in ce ta raja a wannan ɓangare na ciyar da ita wannan harka ta kimiyya da fasaha gaba. Shi sa muke da wani tsari da muka kira shi da GITEX Nigeria da aka samar domin zakuro fasahohi na kirkire-kirkiren kimiyya, musamman ɓangaren technology kenan. Wato an raba Najeriya gida shida ne. Shi sa aka zo yau a Kano domin a fito da zakakwarai masu fasahohi da suka shafi kimiyya ɓangaren arewa maso yamma don a karɓi wayannan fasaha tasu su gabatar da ita gaba.
To can ma kuma daga garin Zangon Maje a ƙaramar hukumar Taura a jihar Jigawa, rayuka huɗu aka rasa, amma fa ta hanyar kifewar jirgin ruwa, inda wasu kuma suka yi batan dabo wanda har yanzu babu labarinsu. Kuma lamarin ya faru ne tun ranar Lahadin da ta gabata, kamar yadda mai magana da yawon hukumar Civil Defense a jihar ta Jigawa, Badaruddin Tijjani Mahmud, ya shaidawa Suda a madadin shugaban hukumar Balaba Bodinga.
Hukumar tamu ta samu wani labari na kifewar wani jirgin ruwa, mutum huɗu daga ciki sun rasu, biyar sun ɓace ba a gansu ba, an ceto bakwai daga cikinsu. Shi dai wannan jirgin ruwa yana ɗauke da fasinjoji mutum 17 wanda yawancinsu mata ne masu shekaru tsakanin 10 zuwa shekara 13. Har zuwa yanzu ba a gano musabbabin kifewar wannan jirgi ba. Babban kwamanda ya bayyana jajensa ga iyalan da lamarin ya ritsa da su.
To Allah ya ji kan waɗanda suka rasu ya kuma bayyana waɗanda suka yi ɓatan daban, mu kuma Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. To a nan kuma babbar kotun majistiri mai lamba 24 wadda ke zamanta a harabar filin jirgin saman Malam Aminu Kano ta ɗaure matasan nan biyu, Umar Tijjani mazaunin unguwar Ɗorai unguwar Bello da kuma Umar Isa wanda aka fi sani da Bawan Allah mazaunin unguwar Ja'in Layin Dagaci, waɗanda kotun ta same su da laifukan haɗa baki da aikata laifi da kuma shiga ta laifi sai sata da kuma yin barna.
Da yake zartar da hukunci, alƙalin kotun Muttaka Abba Ɗandago ya ɗaure matasan biyu ɗaurin zama a gidan yari kamar haka. Tuhuma ta farko, laifin haɗa baki don aikata laifi, wata 3 ko taron naira 30,000. Tuhuma ta biyu kuma, shiga ta laifi, wata 6 cir babu zaɓin tara, inda tuhuma ta uku kuma laifin sata, wata 6 shi ma babu zaɓin tara da kuma wata 2 ko taron naira 20,000 kowannensu. Tuhuma ta huɗu kuma laifin aikata ɓarna, ɗaurin wata 3 babu tara da kuma taron naira 30,000 ko kuma zaman gidan gyaran hali na watanni 3. Kotun ta kuma umarce su da su biya naira 75,000 kowannensu kuɗin ramko na wayar da aka samu a hannunsu, amma kuma sun fasa gilashinta, ko kuma su yi zaman watanni 10 kowannensu. Har ila yau kotun ta hore su da rubuta takardar alkawari cewa ba za su sake aikata laifuka makamancin waɗannan ba. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Yanzu kuma sai fannin mana halittar jikin bil'adama tare da zakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda ake buga iska a idanun bil'adama ta yadda zai taimaka wa ƙwayan idanun, tare da ƙwararren likitan idan nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin ƙwararru na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Ruwan ido shi zaka ce idan mutum ya zube kullutun wani, to yawanci wannan kullutun ake so ga ya motsi. In kullutun ya in ruwan bayan nan ya zube, to idan motsi zai motsi zai ba kankance ba. Kankancewa ai wani lokacin fata idan in ta ɗan yi ƙasa, ai wani lokacin ana ta ido ya kankance ko inda dan ciwo, ba wannan ba ne motsewa, kamar wato idan kamar ruwan idan ya tsaya kenan. Na gaba in ya zube yana kaɗan saurin dawowa, amma na baya duk abin da ya fita ya fita kenan. Shi yasa wani lokacin in aka yi akwai ciwuka da suke shafar sa wanda ake cire su, ana iya cire wannan ruwan. In an cire ruwan wani lokacin iska ake bugawa. Eh, sai a buga iska kamar dai iska ta famfo da ake buga bal ko taya mota ko babur, to ana buga iska a ciki. Ba da irin injin buga iska ba ne, amma dai akwai ana buga iska a sa iska, ba irin wannan iska ta gari bace, akwai iska ta kamfani wacce ake bugawa a ciki. Na gane ita ma aikin ta kenan, ta taimaka kullutun idan ya zauna.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu shi da ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai a matsayin jagora. Aminu Ahmad Abbas shi ne ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku. Ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.